Kirawo taro na kusan gaggawa gaggawa haka, ko kuma in ce na gaggawa. To amma taro ne na cikin gida wanda muka saba yi ko dai duk shekara ko kuma duk wata 3 idan wani abu ya taso. Sai kuma suka ga bambanci, 'yan gidan suna tambaya ta, me za a yi, me za a yi, me za a yi? To taro na cikin gida, amma na gayyato 'yan jarida. Kuma abin da ya sa na yi haka saboda ku. Na ce ku, ina nufin abokanan aiki na, waɗansu ma iyayen gida ne, amma sun yarda mu tafi a matsayin ni ne jagora, wanda shugabanci ne don da Allah ya ba. Ƙoƙarin da ake yi a gadai abin an kai gaci. Wannan taro ya babbanta da duk wanda muke yi na cikin gida, saboda sanin kanku ne akwai mutane da yawa waɗanda mun ɓata da su, kuma 'yan ofis nan ne. Akwai kuma abokaina da abokan arziki ma waɗanda suka ganan sun kasa haƙuri. Na ce zan taimake su, zan taimake su, zan taimake su, har dai gwamnatin Buhari ta ƙare, an ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Haka wasu suka watse, wasu matan kan gwamnatin ta ƙare suka haƙura, wasu kuma aka yi kaca-kaca da su, kukun sani. Abin da ya sa na kira wannan taro kenan, saboda kada mu irin wancan. Kuma na kira 'yan jarida su zama shaida, saboda mun yi maganganu da ku a sirri. Aminu, ya kamata ka mai da hankalinka, kowa ya ji abin da ake cewa nan. Mun yi maganganu na sirri na cikin gida, amma ina jin kunkune a cikin mutanenmu. Wannan ya ce ai kullum Rarara ya tafi Abuja, kullum ya je ya dawo Abuja, kullum ya dawo Abuja, amma su sun ji shiru ko kuma suna jin shiru. To, magana ta Allah, ina zuwa Abuja, in dawo Abuja, gobe ma zan je Abuja da sassafe. Amma dai magana ta gaskiya, gidana nake zuwa. Na ɗan kama gida, in na je can in laɓe, in ɗan yi kwanaki don kar a min dariya a ce ba a kira ni ba ko ban je ba. Amma tun da aka fara gwamnati ko aka shiga bila ba a kira ni ba. Al'ada ta ba zan je ba sai an kira ni, duk da ya kamata a ce ina ciki. Abin da ya sa na zo in gaya muku, mu ƙara yin haƙuri kamar yadda muka yi wancan, amma ba za mu yi haƙuri irin wancan dogon haƙuri ba. Mun yi wancan haƙurin na gwamnatin Buhari daga day one zuwa ƙarshe, amma a ƙarshen gwamnatin ma sai aka nema a ɗauki rayuwarmu. Allah ne ya sa muka tsira da rayuwarmu muka kawo yanzu. Ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, amma ba irin wancan haƙurin ba, saboda na ga akwai ɗan wani abu da yake mai aikata ya gitta ko kuma ya ɗan kama hanyar nisa wanda ba kowa zai iya fahimtar shi ba, don ni ma ban fahimci wani ba. To, duk abin da ban fahimta ba, ba zan ce ku ba za ku iya fahimta ba, ba kowa ba ne zai iya fahimta. Ma'ana dai ku sani, duk abin da nake zuwa Abuja in yi, ko na canza mota, ko na yi wani abu, ko na yi, wallahi da kuɗi na nake yi. Tunda aka hau gwamnatin nan ba a neme ni ba. Na ma nemi ƙoƙarin in shiga in ba da shawarwari. Akwai shawarwarin da ya kamata in bayar waɗanda za su iya taimakon tafiyar nan da aka fara ta gwamnati. To amma ban samu dama na shiga ba. Dan da na shiga za ku ji ni. Amma fa lafiya lau, ko yau aka yi wani abu na waƙa za a ji ne waƙa. Duk da yau an yanke hukunci, daman kuma muna sa ran haka, alhamdulillah. Tinubu ya zama halattaccen shugaba bisa hukuncin da kotun koli ta yanke. Muna ma Allah godiya. To amma ku sani, yanda kuke cewa kuna jin shiru, to shiru ne. Idan kuma aka yi wani abu daga baya za ku ji ni. Ina ƙara gaya muku, ina alfahari da ku, musamman wayannan iyaye ko yayye ko kuma abokan aiki nawa, sai kuma waɗannan wayanda ake cema Manya-manyan mutane, guard kenan, waɗanda yanzu su ne a gidana suke gadin iyalaina, suke gadina, sanadiyar babu 'yan sanda a tare da ni ta wani dalili. Wannan me ake cewa a taƙaice na ce bari in muku bayani. Wani zai iya cewa Rarara ya fito yana magana, ko gwamnatin ce ya ga akwai gyara a cikin hidimar. To ba wani magana gyara. A gwamnatin Buhari mun yi irin wannan jiran.
Yanzu ciyaman, ba ka ganin cewa kamar irin waɗannan maganganun da ka fito kana faɗa, wasu za su iya cewa to ma gashi nan kai kanka da ka zo ka zaƙe a cikin al'amarin gwamnatin, kuma gashi har yanzu ma kana bayanin cewa ba wani wanda ya neme ka, ballantana ma a san inda aka dosa?
Eh, nema daban kuma tsarin gwamnati daban. Neman Rarara daban kuma tsarin gwamnati daban. Gwamnati dai yadda ka sani, wallahi zan iya rantse maka sau uku. Shekara me ake cewa wata ukun da Asiwaju ya yi ya fi shekara 8 ɗin Buhari kaf. Dole za a yi mamaki a ce wai Rarara ne ke faɗin haka. Dole na san masu tambaya sun kunshe bakinsu, amma suna da batu akan shekara wata 3 kacal da Asiwaju akan mulku, me aka ce kwana 100 kai. Wallahi ni a gurina da ma wani duk mai ganin muhimmancin Arewa ya fi shekara 8 ɗin Buhari kaf.
Ya za ka yi da maganganun da kai ta faɗa a baya dangane da Buhari?
Wannan yanzu na gama faɗe, batu ne muka dinga yi na kullum muna kyautata zato. Duk lokacin da kace kana mutum kyakkyawan zato, to baka cewa daga yau na yanke. Da yawa mun yi abubuwa, ai mun taho da mawaka da yawa, manya-manyan mawaka. Kowa sai da ya kasa haƙuri akan tafiyar Buhari. Amma ni ban yanke ba, saboda ni abin a zuciyata yake. Da gaske nake yi, ni ina ganin kullum za a gyara. A ƙarshe da na ga an kawo min hari, sai na ce eh to abin ina ganin ya kamata ni ma in san ta inda zan bi. To alhamdulillah dai gani da rayuwata ban mutu ba. Kuma na zo ina magana akan su abokan aiki na su san halin da ake ciki. Saboda jiran tsammani duk wanda ka gani a nan har alwashi na ci ce zan taimaki mutum 1000, zan canza musu rayuwa. Ka san ko ni ina cikin sabiquna awwaluna na Bola Ahmed Tinubu, ina cikin na Buhari. To su kuma waɗannan su ne nawa. Waɗanda yanzu duk abin da ake tsammani idan zan samu, to ba zan ce he nan ya ƙoshi gaba ɗaya ba, amma nan sai nan sun wadaci, me aka ta sun san na samu, sannan in fita waje. Kuma kullum ni suke me aka ta ni suke kyauta ma zato. Zan zo, zan zo, zan zo. Wasu sun gaji ma duk sun tafi. Wasu kuma an yi raga-raga da su. Na ce zan yi jira kamar yadda muka gwamnatin Buhari, amma ba zan yi irin wancan jiran ba. Irin wancan jiran haka na jira, na jira, na jira, na jira awanni, na jira watanni, na jira shekaru, har gwamnatin ta ƙare, a ƙarshe aka nemi rayuwata.
To tawaye za ka yi kenan idan ba a neme kan ba kenan, tunda ka ce ba za ka yi irin wancan jiran ba?
A'a, ba wani magana tawaye ba, tawaye zan yi ba. Ai abin da ko lokacin shugaban ƙasa Buhari, ai me ake cewa kyautata mai zato muka yi, amma dai na yi bakin ƙoƙari duk yadda zan yi in tarabci biya ma ga mai tawaye. Wanda ma ya je muna tare da mawaƙa da yawa, wasu za su ɓata da shi sai sun fara gaba da su, saboda zan ce sun kasa ma shugaban ƙasa uzuri. Wala Allah na ɗauki shawara, ina da shawarwari da yawa waɗanda ya kamata in je in kai gurin Buhari ba a karɓa ba. Wannan abin ya ja matsaloli da yawa, dan ni ina jin abubuwan da ke ƙasa. Dan wannan iya kalma ya gaya min maganar da ba zai gaya ma shugaban ƙasa ba, ba zai gaya ma minista ba. Ni da na sani ya kamata ni in gaya ma minista, minista ya gaya ma shugaban ƙasa. Wani lokacin idan ka tafi da shawara, kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawanci ministocin nan wasu za su ce ba su san ni ba.
Ka ku a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce baka sani ba, ai ka ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gane waye ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that song Jagaba shine Jagaba, Jagaba ya ce, "Ah, to thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka." Ha, to ani bai ni na wuce haka wannan gwamnatin. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba ne, a ba ne, a ba ne, don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da 'yan APC da 'yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɓannar ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta.
Wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira a kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu makamancin haka.
A'a, mukamai dai ani na wuce mukami wai ɗaya. Mutum nawa ka gani a nan?
Kana nufin ka ce duk taron jama'an nan so kake kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta hanyar wata kujera?
Eh, a'a, ba wai a ce duka ba, amma dai in an tsinci waɗanda za su iya, idan aka tsinci waɗanda za su iya aka ba su, ai ka za su riƙe sauran. Magana ake ta ni dai ba maganar mukami ba ne, sai dai mukamai.
Kamar a kalamanka kana so ka ce tun da an ci gwamnati ajiye ka a gefe guda ko yaya?
Eh. Ba magana ajiye ni a gefe ba ne. Ai ni me aka ce ba wanda zan ajiye ba ne a gefe. Ka gani, in an ajiye ni ma ina iya motsi da kaina. Amma abu ne wanda ni na wuce wanda za a ce ba a gayyace ni ba in je. Kuma yanzu da can yadda muke yi, muna zuwa gurin shugaban kasa da duk wasu mukarrabai. To yanzu hanyar ba iri ɗaya ba ce, sai ka bi wasu hanyoyi waɗanda ya kamata za ka ga shugaban kasa, ko kuma in shi ne ya ce ka zo, sannan za ka iya zuwa. Saboda abubuwa da yawa an yi, har shawara na so in bayar, wadda wannan shawarar za ta taimaka, kuma sun ki fitowa su faɗa. Gashi an yi ministoci yawanci duk an yi, duk gurin da ɓanna take ko wani abu, mutane masu gurin sun hau. Shugaban ƙasa bai fito ya magana ba, NSA bai fito ya magana ba, ministan tsaro bai fito ya magana ba, ministan noma bai fito ya magana ba, sakataren gwamnati ya yi shiru. Kuma wannan abun abu ne wanda in muka ɗora me ya kace akan ƙarya ba za ta mana kyau ba. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya iske ta. Buhari ya dama dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari uzuri kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Ciyaman, a baya kowa ya san irin gudunmawar da ka bayar wajen kafuwar gwamnatin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin ka yi da na sanin gudunmawar da ka bayar a wata tafiya?
Na yi.
To me yasa?
Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba.
To ta
Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyan da ra'ayin talaka suke bi ba. Me aka ta sauran 'yan midiya sun fito suka dinga challenging Buhari, amma ni na tarewa. Kuma da na san abin da ke yi ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai believe da shi kana ganin zai iya yi ko kuma mai yiwuwa ne. Saboda haka baka da garanti ka ce wannan abin ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda ban yi da na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji ne, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwata ta iyalina, ta 'yan uwana, da ta wa'innan kattun ga asasa nan ga Baba Ali. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari, babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudunmawa zama shugaban kasa ba.
Amma ana ganin ai kamata ya a ce tun a shekara ta huɗu
Wannan Wannan abin da muke magana, na yi wannan magana, sai dai kuma in maimaita min za ka yi ka bata musu lokaci.
Akwai magana da kai a da ana neman rayuwarka.
Eh, a'a, wannan maganar Eh, a ni ba mu zo nan ba tukunna. Yanzu ba na zo wannan labarin ba ne. Ya kamata ka bani in ba su uzuri na cewa mun zo mu yi haƙuri, amma ba irin wancan haƙurin ba, saboda sun yi haƙurin, sun yi haƙurin na shekara 8.
Wata takamaimai me kake buƙata?
Wasu ma sun watse. Abu da muke magana a nan, magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyauta zaton da na yi, na yi, na yi, na yi, ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abun nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu.
Wadda kuma ta zo ta ma illa mai aka ce ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsi in ba motsa shi aka yi ba. Sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa a hannun Goodluck haka muka fito muka faɗa. Ƙasar nan a dagule take, a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagule take. Yanzu me yasa ba za mu faɗa ba? A fito a faɗa. Buhari ya jagwalgwala ƙasa ya tafi, ya kashe komai kafin tenisi ya tai minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa, muna ganin ƙarya yake yi, ya ce wannan ƙasar yanzu fa duk wanda zai gaji Buhari sai dai ya gaji mushe. To amma muna kallon shi a matsayin adawa ne. Amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka fahimci haka. Amma abin nan a cikin kowa yake. 'Yan Najeriya sun fito yanzu, me aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa, me aka ce Rarara ya fito ɗau kwali. Rarara ya fito ɗau kwali, an ɗauki mutane a arewa, an yi kaza, na shiru, na yi tsit. Kun san me yasa na shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake ta kuwa, wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa. Ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta, ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi. Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama. To da na samu sa'a.
Me hikimar ka faɗa a yanzu misali, a daidai lokacin da ake ganin abin da ake buƙata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki? A faɗi cewar abin da ya
To ai yanzu wannan magana taka ta yi min daidai da abin da nake nema. Ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma kuma ta taimaki kanta illa ta gaya musu gaskiya. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba? A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abin da mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta, ko kuma gwamnatin Buhari ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi da ya zo a shirye yake, shi shugaban ƙasan Bola Tinubu.
Amma ciyaman, wani irin shiri? An janye tallafin man fetur, dala ta doshi 1,100.
Alhamdulillah.
An ban masa ita a naira 700. Kamar kuma kamar katanta. Ɗan juma ne ɗan jumai Buhari da Tinubu. Kuma kana maganar wata 3 sa tafi shekara
Kuma dala an biyo ka da ka ce kamar janye subsidy daidai.
Wannan tsarin, me aka cewa, wannan tsarin da kai, me aka cewa, Buharin kama kama dai. Maganar subsidy ya fi kowa tada muta, me aka ce, talaka hankali yanzu, ya fi kowa motsi. Subsidy tun kan shugaban ƙasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo, in ka je ka bincika budget, tun da kai ɗan jaridu ne, za ku iya bincike. Kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget. Shi da ya zo cewa ya no more budget, shine laifin shi. Maimakon ya ce an cire budget kafin in zo, kaga ya faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget. To tunda shi ya riƙe, duk bala'in akan shi ke. Mu ma ɗin ba a so mu faɗa ɗin. Wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a dan faɗa ba. Ana ta laƙa-laƙa ana kuma ba zai yiwu ba. In ba ka gaya ma wanda tare da shi gaskiya ba, da aka ce in ɗaga kwali, da na zo yanzu na ɗaga na ce ai Tinubu ba zai yiwu ba, an ɗaga kwali, an ɗaga kwali, ai tunda an ɗauki mutane arewa, ni na sani. Na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari. Amma ban faɗi hujja ba. Hujja biyu zan bayar a nan. A iya ɗan takaita misali na. Daga hawan Tinubu yau, wata 3 da 'yan, me aka ce, wata 4 da 'yan kwanaki. Mutum nawa kaji an ɗauka hanya Abuja? Baka san yadda ake yi ba, baka san me aka yi ba, baka san ya security ke ba, amma ba za a zo a gaya maka ga harkar security ba. Daga hawan shi zuwa yanzu, ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa, duk wanda zai hau sai dai alwala a gwamnatin Buhari. Idan na ɗauki wannan, ba wani abu da ya ɗaga min hankali a duniya kamar iyakace hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa, saboda kullum a cikinsu muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wannan abin yake. Saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa, yayi shekara 7, yayi shekara 7, gwamna ya ce hanya Abuja ba ta biyuwa, to ko raƙumi ba zai gaya mana arewa ba. Raƙumi mu za gaya mana arewa? Kai kana ɗan arewa, za ka ji ɗan ba ni lokaci. Daga hawan Tinubu yanzu, wata 3 da ta wuce, ban san wannan watan da aka wuce ba, an karɓo mutum 560 a hannun 'yan bindiga. Ka san wannan maganar? 560, har da shida ma, kun sani? Abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba. Dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba. Ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba? Misali, za a ce yau Rarara ya ɓanna. To gashi na an turo daga Abuja za a kama shi. Wanda ya turo Rarara kawai ya zo yana, ai ga mu za mu zo mu Rarara zai jikin shi zai gaya masa. Da yake Rarara ɗan laraban mahaukata ne, sai ya ɓanna kuma ya zauna. Saboda haka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukan mutane a hanyar Abuja.
Tunda ya hau, me kaji an yi? Saboda kuma mutum 500 nan akwai source na an yi wannan da gaske ne. To tunda na san an karɓo mutum 560, to ba zai yi in zo masa rashin adalci ba. A ce an ɗauki mutum kaza ko kaza, ni in zo ɗau kwali, ba zai yiwu ba. Saboda dole sai na yi uzuri akan wannan. Ko da ya bani mukami, ko ya bani minista, ko bai ban ba, ko kan ma ya neme ni. Amma dai adalcin duniya ya kamata in hangi gaba to in hangi baya. Shekara 7 muka yi hanyar nan, duk wanda zai hau a gidan shi sai dai ya alwala. In kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa, wallahi ba za su bashi ba. Sun dinga kuka kenan, sai dai in bayan da za su. Kuma Buhari ne ke mulki, ɗan arewa ne. Saboda haka ba wai ina cewa dan Buhari bai bani minista ko bai bani SA ko bai bani kwangila ko bai bani kaza ba, a'a. Magana muka yi ta iya bakin gwargwado. Lokacin ina ganin Baban Chinedu bai mutu bai, nan da rai. Lokacin ni ina APC tare da Buhari. Muna me aka ce, muna tare da Kwankwaso, amma muna bin Buhari tunda Buhari ya zama ɗan takara. Na fi kowa ta karkalewa. Magana za a tare dukkan wannan da an yi, duk ga muna nan gurin. Akwai wanda ya kira ni, yana nan, shi bai mutu ba. Yana nan, ya ce zai bani kuɗi miliyan 500. Kusan ta zai bani? Cewa in je in yi waƙa kawai. In je in yi waƙar Goodluck, in daina wannan habaice-habaicen saboda ina ɓata ma 'yan PDP rai, kuma suna su ɗauki mataki a kaina. Na ce masa, a to ni ba komai, in dai akan wannan nesa. Ni Buhari nake yi. Ko ya ci zaɓe ko ya ce ai zaɓe ba za ku ci ba. Na ce to saboda me sa? Ya ce ai an gama zaɓe. Ya ce kai kuma ina da ra'ayinka. Allah ya jarabce shi, duk ne waƙa ya ji. Ya ce in je in yi faifai na Goodluck, zai bani in yi duplicating, ma'ana in yi printing ka wani miliyan 2 ko miliyan 2 ko miliyan 3, sai a raba a Najeriya. Sai na ce ranka ne miliyan 2, ka san miliyan 2 ko 3, sai fa ya kai wajen miliyan 300 ko 400. Ya ce ko miliyan 200 mashin baka. Na zo na zauna na ci kudum, na gaya Baban Chinedu, ya ce cikakken mahaukaci ne kai. Buharin to me za na ce ka bari. Na ce ni ina ji a jikina Buhari ya zama shugaban ƙasa. Ina ji a jikina. To yanzu da na san Buharin zai zama shugaban ƙasa, in zo in tafi haka. Yanzu Buharin ko da musulmi ya zo ban ƙyale shi ba, in karɓi 500 ɗin. In an bani miliyan 500, iyaka an kashe miliyan 50 ko miliyan 100, ni na ci 400. In na koma gona shikenan, sai in ƙara shanu, in ƙara gonaki. Amma na zo na kyakkyawan zato, na ce ni ina da yaƙini, kamar yadda na faɗa, na ce Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya rantsar da shi. Haka aka gaya min, insha Allah, da izinin Allah Buhari ya zama shugaban ƙasa, inda bai mutu ba. Haka na bi shi, na bi shi, na bi shi, kuma har ta tabbata. A ƙarshe wanda na je ina cewa mutumin nan fa ran kai da an ce fa zaɓen nan an gama shi, ce ka je to in an gama shi ka zo gaya min an gama. Ya ce wanda yake kan kujeran ma ya sauka ya bashi da kanshi. Kuma haka ya kira Goodluck na kan kujera, ya kira Buhari mai congratulation, ya sauka bai sauka ba. To wannan wani abu ne, ba wai a'a ni na zo ina so mai aikata jama'a su fahimce ni. Magana ce na zo na yi akan mu mutanenmu, amma dai magana nan ba za ta haɗu ba sai dai wasu maganganu waɗanda su ne muka baro ake zagi na a cikin mutane na yanzu. Wani mai buƙatar gida ne, wani jari, wani mukami yake buƙata. Masu buƙatar mukamai suna nan, kuma sun ga ana ta yin mukamai, sai wa'innan su ja gefe su ce daman fashi ce, amma yanzu in an je an sallame shi kenan. Daman shi ce kwanan nan yanzu na zo akwai wanda na kira shi, shi ya kasa kunkunai, ya kasa kunkunai, ya fito fili ya ce min cewa mutane ba suna ta kunkunai ba, an ce za a yi kaza, za a yi kaza, har yanzu shiru, kuma sai mukamai aiki. Kuma mutane yanzu ga me aka ce abu yayi yawa a cikin abin nan, talauci yayi yawa. Sai na ce masa to, na ce masa ka san wallahi, ya ce, na ce wallahi kwanan na sai da gidana, ko sati 3 ba a yi ba na sai da gidana. Ka san me na yi? Na sai da gidana saboda an kai ƙarata. Akwai gini na tatin tatin wanda aka rushe, to gurin haya nake yi. To mutanen na sa musu rana tun ka a rantsuwa, aka yi rantsuwa. Na ce wata 1, wata 2, aka je 3, sai kasa haƙuri sai karata. Na dinga tsallan baɗake, sai in ki zama a garin nan in kwana 7 Abuja. Dan san macin kai ya same ni, dan kila ina tsammanin zan je in samu ganin shugaban ƙasa, in zo in warware. Ban samu ba, dole mutanen wannan sammacin ya same ni. Na tura lauyoyi suka nemi alƙali a zauna a waje dan in zo in warware su. Dan lokacin da aka yi abin, na rubuta takarda na kai ma, na rubuta takarda na ba Ganduje, na rubuta takarda na ba shugaban ƙasa. Mutanen Ganduje ma suka zo suka rubuta, su suka estimate abin da na rasa a gurin. Sai na ɗauki wannan report na, sai na ɗauka na ba president. Lokacin an rantsar da shi ba zaɓe ba, an zaɓe shi ba rantsar da shi ba. Sai ya ce to ga wani nan ya je ya biya ni. Wanda aka yi mata takarda ya biya ni, ya ce kai wa'annan kuɗin sun yawa, ka bari idan an shiga bila Sai ka zo ka yi magana da shi ya faɗi inda za a samu kuɗin nan. To jiran tsammanin har in zo in je in gan shi ya faɗi inda za a samu kuɗin nan, zo in biya mutanen nan. Akwai wani babba ne a nan wanda shi yana cikin mawan yara na, ya tambaye ni jari. Kunya nake ji kace za ka yi jari in hana kuɗi, musamman kana yaro na. Ai in kace jari ni ka raba ni da aiki kenan. Duk wanda ya tafi yana sana'a ya kaga ba zai zo cika wani abu ba. To shi ma a ƙarshe dan koma gefe yana dan ƙuƙunan shi, kuma yana cikin waɗanda za su zama min haɗari. Dan kana cire ɗaya ko biyu shine na uku a bayana. Kaga wata ran ni ina ɗan ƙarami suna narka narka, wata ran sai mu mun wuya kenan. Kaga ne? To a wannan gabar ina so in gaya maka shawara ma nake da ita mai kyau wadda nake wannan raɗaɗin ya min yawa, raɗaɗin an ce talakawa suna shan wahala amma kuna kaza. Ina da shawara wadda ko yanzu na je na gaya ma shugaban ƙasa, wallahi duk ɗan Najeriya, wallahi duk ɗan Najeriya ya gode mu, kuma shi ma ya gode mu.
Cewa mutane ba za su ga kamar da kana da shawarar ka yi shiru da tunanin za ka samu mafitarka a wajen tsohon shugaban ƙasa ba, sai yanzu ka rasa mafitarka, sannan raɗaɗin ya yake damun ka da nasu da naka gaba ɗaya.
Yanzu ta zo wannan, amma ni bari miki bayani. Yanzu kika zo. Abin da nake miki bayani, shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya tawa ba a ɗauka ba, ko ɗaya tawa ba a ɗauka ba. Shawarar ma da ita guda ɗaya ta cewa talaka wanda ya zaɓi Buhari bai iya mu'amala da akawun ba. In za ka yi mu'amala da shi da akawun, ka bi shi a hankali tukuna. Idan za a raba abin nan, a nemi sarakuna da masu unguwanni su kawo talakawan nan a taimake su. Dan da ka ba mai unguwa mutum 30, to sauran talaka ne. Saboda in ka bashi 200,000, ko zai ci 20 ko 30 ko 50, to 150 talaka zai ba. To wannan shawara ma bata shiga ba, tunda mu gwamnatin mu duk rigimar mu za a ce mu talaka muke yi. Saboda haka abin da nake gaya miki, wannan magana shawarar nan, wannan ai ina tsammanin wannan gwamnatin tamu ce full confidence ɗina. Shi zan ce miki shawara nake da ita wannan ta aje a faɗa din, a gaya ma talakawa gaskiya, Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa. An ƙi zo a faɗa din, ina da ita, kamata in faɗa a can, amma abin ya ƙi, dole me aka ce, dole in zo in fito magana nan. To akwai shawarar da yanzu in naje na kai wa shugaban ƙasa, ko yanzu ya karɓi ta shawarar, wallahi duk ɗan Najeriya ko baya ƙaunata sai ya ce shege Rarara, irin me aka ce zagin yaban nan.
Chairman.
Amma na yi iya yadda zan yi in shiga da wannan shawarar, ya ganta, ya ga planning ɗina.
Chairman.
Ai me aka ce, ai baiwa baiwa ce, ko da irin baiwar shi.
Chairman, idan aka ci gaba da tafiya haka, ga matsayarka, ba a neme ka ba.
Eh.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka an ba neme ka ba, ga mataki, kuma wani mataki za ka ɗauka?
Ba wani mataki da na ɗauka. Mataki ne na su waɗannan da muke tare da su da kuka gani, in zo in gaya musu jiran nan da muke yi, mu yi haƙuri, kowa ya je ya nemi mafita. Ka cire tsammani kenan. Abin da yake kawo mutum ya samu heart attack kenan. Kullum yana tsammanin yau gobe, yau gobe. To wancan karan na yi shekara 8 ban mutu ban samu hawan jini ba, a wannan karan sai in samu. Dan an tafi hakan ba mai aka ban samu mafita, ban kuma gaya musu ba, to hankali ne ta. Saboda duk lokacin da nake neman gudunmawa su ne kira. Ka gansu nan dai jibga jibga iya bakin gurgudu. Mutum ko ya ce zai tara Rarara, idan ya hango sai ya ce kai, sai mun canza shiri. To haka za ka yi ta canza shirin, ni ma ina canzawa. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama, a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka. Ƙarshe ranar da aka cire mun, ran da aka ƙona mun ofis, aka ƙona mun gida, aka ƙona mun motoci, aka ƙona mun plaza, ake neman ƴaƴana da matana a kashe su, ake nema na a kashe ni. A ranar washe gari IG wanda ya sauka ya ce ya cire mun 'yan sanda. Da Allah so yake in mutu ko rayu. Kamata 'yan sanda na 10 ne, ko tunan ba a lokacin bai kai ni buƙatar security ba. An ƙona gidana, an ƙona plaza ta, ana neman ƴaƴana ina suke, don uwar shi ina ƴaƴan shi, ana nema na ina nake. A wannan lokacin ka ce ka remove security a kaina, so kake in mutu ko in rayu. Abinda ba zan taɓa manta ba, zan taɓa yafe ba a duniya kenan. Wannan ai tsawon aji da sauka ba zan taɓa yafe masa ba har in mutu. Wannan abun yana raina. Sau ni ma ai halitta ne, ina da yaya, ƴaƴana tara, mata na uku, ƴan uwana burjik, kowa yana ƙaunar nashi. Amma a ce duk bala'in da ne, me laifi na? Na ce ni Tinubu nake yi, ba zan yi munafunci ba. Akwai abin da aka kukkulla me aka ce mutanen su, na ce ni ba zan yi ba, kuma na san Tinubu zai ci zaɓe, ku daina yi. Saboda haka suka ba da shawara a cire 'yan sanda, a kori 'yan sandan nawa sun yi laifi. 'Yan sanda sun yi laifi, ni ne laifi? Sai a cire 'yan sanda da suka yi laifi a kawo wasu. Sai aka ce an removing na 'yan sanda nawa. Waɗanda ke gani kullum ka je gidana za ka ga mutum biyar, shida, bakwai suna gadin 'ya'yana. Duk inda zan motsa kuma za ka ga huɗu uku a bayana, su suke gadi na, su ne garkuwa ta, Allah ne garkuwar mu. Saboda haka ni yanzu me aka ce wani tsoro za a ban? Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10 a ce Rarara ɗauki biyu, sannan sai a ce sauran su ɗauka. In an zo an raba MD a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15.
Saboda duk wanda ya ƙina ko baka so na a gwamnatin Buhari, zaka ce na ba da 20 ko 15%, ban ma 10%, ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba. A gwamnatin Buhari wanda ya ba wa me aka ce wanda ya ba da gudunmawa wanda ya fi ni shine Bola Tinubu, saboda shi ya amfani da kuɗin shi da kuma lokacin shi a wancan lokacin da mutanen shi ya bashi.
To amma ina ka kai irin su Ribadu ɗin da su Kashim Shettima da sauran waɗannan gaggagaggar na jikin shugaban ƙasa kake maganar banda Tinubu ba wanda ya fi ka?
A ina magana ai yanzu ina magana akan gwamnatin Buhari ne. Akan gwamnatin Tinubu na zo ne magana, duk duniya zagin mahaukaci, duk arewa, duk wanda aka ba minista ka ɗauke shi ka aje shi sai ka haɗa da ni, ba za ka gan shi ba, kowaye shi.
Har Ganduje?
Mutum biyu ne fa kacal suke iya haɗa ƙirji da ni akan maganar ba da gudunmawa a arewa, da Aminu Bello Masari da Ganduje. Abin da ya sa Aminu Bello Masari shugabana, saboda shi fara cewa kada in ɗauki layi, Tinubu za a yi shekara 2 saura. Shi kuma Ganduje da aka fito da wannan rigima ya fi kowa tsargalewa. Saboda haka su ne nake ganin sun fi ni. Inda suka fi ni kuma na fi su a wani gurin, sun fi ni a wani gurin. Inda suka fi ni, lokacin da ake neman delegate, su suka tsaya suka yi me aka cewa doro, suka ce lallai lallai su a su zuwa su. Kasan lokacin da aka zo ana neman delegate, sai suka yi gwamnoni wayo, tunda su tsofin 'yan siyasa ne. Sai suka ce kowane gwamna ya yadda a yi haƙuri, an mai da mulki kudu, saboda sun san in dai an je kudu ba wani wanda ya kai Bola Tinubu. Wanda ya shirya wannan da Ganduje ne da Aminu Bello Masari, su suka shirya. Saboda haka sai gwamnati suka ce sun yadda. Aka je gurin shugaban kasa, ya ce shi ma yadda. Da aka je aka buga, sai a ce vice president, sai a ce waye, sai a ce waye. Saboda haka su dai sun san in dai za a je a zagayo, ko vice president ake ce, vice president ko ya kamata a ce in Tinubu tsaya takara, ko ce aka ga kujera, ce a'a bai zo na ba, oga zauna, mai gidan shi ne shi mai kwamishina na shari'a. Saboda haka suka je suka zagayo, suka zagayo, suka ga fa in dai fa za a tafi haka to Tinubu ya kai. Suka dawo gurin ba me aka cewa shugaban kasa, suka yi cuku su, sai aka ce an ba da umarni a zo a yi. Aka ɗauko Ahmad Lawan da me aka ce da Aminu Bello Masari gwamna da Ganduje, suka ce su allambar su Tinubu suke yi. Aka ce Tinubu sulhu, ya ce shi in dai za a yi sulhu sai dai a janye abin masa, time ɗin shi ne, kuma yana da me aka ce kuma yana da yaƙini, ya taimaka, shi ma ya kamata a taimake shi. Haka Allah ya taimaka dai, da aka zo aka je aka yi cuku-cuku a cikin gida. Ni na zo gidan Aminu Bello Masari, na ce masa ran kuwa ba ce, na ce masa ran kai ka san abin da ke faruwa? Ya ce an ba da umarni a Ahmad Lawan. Ina cikin gidan sai ga Ganduje, biya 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 biya, ka ji abin da suka ɗauki riga suka tafi bila. Suna zuwa da Buhari gansa a fusace, sai ya ce a shi bai san magana ba. To tunda bai san magana ba, to ya za ka yi da shi? Sai aka ce to an yarda a je a yi zaɓe. Da aka ce an yarda a je a zaɓe, to ni kuma na san dai zaɓe za a yi, Kano da Katsina ta fi kowa delegate. Kano da Katsina sun fi kowa delegate, he Lagos, inda ya arewa ne. Saboda haka aka zo aka yi zaɓe, Bola Tinubu ya ci. To daga lokacin da Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya zama ɗan takarar APC, lokacin kuma shi kuma me aka ce NPDP kuma sun tsaye ɗan arewa. To sai aka ce waye zai iya yin tallar ɗan kudu, gashi an tsaye da ɗan arewa. Hawa ne a lokacin kuma ai me ake cewa ne tsallan baɗake, na tashi na fi kowa, na fi Ganduje a lokacin, na fi Masari, na fi kowa ma kai, na fi kowa. Idan ka cire 'yan gandu, in ka cire 'yan gandu irin su Abdullahi Gwarzo, irin su Nuhu Ribadu, irin su Kashim, irin su Abu Ibrahim, su Ibrahim Masari, in ka cire waɗannan su ne 'yan gandu, waɗannan su dole su yi. Amma duk wanda ya zo ya taya, na fi kowa. Dan a lokacin aka ce ba wanda zai iya tallar Tinubu. Ni na zo na ce to an mu kora kuɗi ba zai gama arewa ba. Na je na bugi waƙa, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa aka yi zam me ake cewa Allah ya karɓa aka yi wannan zama. Duk abin da ake nema wanda ake so a samu aka same shi. Duk abin da ya kamata a yi aka yi, ko menene ya kamata a yi aka yi. Amma a wannan gaba ina so in yi mai ake cewa magana guda biyu. Magana ce ta ni yadda na faɗa ɗin nan, Ina ƙara bawa mutanen mu haƙuri. Wannan tsari da ake ciki, a yi haƙuri da shi. Idan wani abu ya zo daga baya, zan zo in gaya muku. Idan kuma wani abu bai zo ba, sai a yi haƙuri, sai mu jira, amma ba irin wancan jiran ba. Idan Allah ya taimake mu an samu, falillahil hamdu. In ba a samu ba, za mu ce to kowa ya zo ya ɗauki layi, mu nemi wata mafitar ba wannan wadda muke ciki ba. Ni ina ganin a taƙaice abin da na zo in gaya ma 'yan uwana kenan, waɗanda muka yi aiki da su, waɗanda suke jira, wani mukami yake buƙata, wani jari, wani kaza, wani kaza, kuma kullum suna cewa in je nan, in je nan, su sun ji shiru akan wannan gaba. Na ce to ba zan yi magana da ku kamar yadda nake yi ba. Na yi magana wajen sau uku, ku yi haƙuri, wane ku yi haƙuri, wane ma ku yi haƙuri, wane ma ku yi haƙuri, amma ba su yadda da abin da nake faɗa ba. Na me aka ce na su yi haƙuri, suna ƙunƙunai, ai su ina zuwa Abuja, ina kaza kaza. To wallahi Abuja da nake zuwa, ni nake kai kaina kuma in dawo da kaina. Ba wani abu da ya fito. In kuma akwai wani abu da ya fito, za ku ji daga gare ni bakin iya gwargwado. Kuma kasan gwamnatin Buhari ta zo da waɗanda suke da buƙata. Mai buƙata idan ya zo za a ba shi cin hanci ko ɗan wani abu, ya ce a rusa nan ko kuma a ƙyala nan. To amma a gwamnatin Tinubu, wa za ka ba cin hanci? Tinubun me aka ce, me aka biloniya ne, matar biloniya ce, ɗan shi biloniya ne, chief of staff ɗin shi wanda muke tsammanin shi ne allon rantsuwa na ganin shi, shi ma biloniya ne, dan ya yi sifika ma kwanan ya sauka. To kaga abin da ya kamata kawai mu ci gaba da yanzu addu'a, Allah ya ƙara ma me ake cewa mutumin nan san Najeriya, tunda ba kuɗi yake nema ba, mun san zai taimake mu. Kuma wallahi shirin da aka yi na taimakawa ne bakin gwargwado, ni na sani, duk da ba a ciki nake ba. Kun ji, amma na zo na gaya muku ga abin da aka fara yi. Saboda haka akwai gaba ta ƙarshe, 'yan TikTok sun zo suna cewa in ɗaga kwali ko kuma 'yan midiya saboda arewa arewa. To wallahi ban ɗaga ba saboda wancan dalilin. Ni na san an karɓo mutum 560. Na san yadda a ƙoƙarin da ake hanya Abuja. Idan na zo ɗaga kwalin nan, ni ban yi adalci ba. Su ma kuma na san da sun sani, wallahi ba su ɗaga ba. Saboda duk wanda zai kishin Katsina, ainihi ni zai taya, ni ɗan Katsina ne. An ce an ɗauki mutane a Katsina. To mu ka san da yake me aka cewa kai yi wannan, an ce gado ba bakon mu, aka ce an ɗauki mutum a Katsina ba wani abu ba ne. Mun yi gwamnatin Buhari shekara nawa? Me aka ce, rana ɗaya ake tsallakewa ba ɗau mutane ba. Amma muna yin uzuri, muna cewa mun kyautato, saboda idan Allah ya sa aka dace zai gyara. Har muka sauka bata gyaru ba. To ina bawa 'yan social media musamman na arewa haƙuri. Ina ƙara faɗi, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri. Na maimaita, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka ɗauka, amma ga hujjojina. To su ma kuma su ma gwamnatin nan adalci, su ɗauki wancan ƙoƙarin na gwamnati, mutum 560 an karɓo su, ni na san wannan. Hanya Abuja kuma baka san ƙulle-ƙullen da aka yi har wata 3 ba, baka taɓa ji an ce an tare mota ba. Saboda ka iya waɗannan hujjojin sun isa in ce ba zan ɗauka kwali ba, saboda ina so in je in gaya wa gwamnati ta zo ta gaya ma al'umma gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.